Downloading resources ɗin nan da na bayar, abin da za ka yi kawai, in ka duba cikin message da na tura a WhatsApp, wato za ka ga links guda biyu. Na farko shine na infographic ɗin nan. Idan kana so ka yi downloading, misali infographic ne, kawai za ka yi copying link ɗin ne, sai ka zo browser naka. Ko kuma in character animation ne, za ka yi copying link ka zo browser naka. So na yi copying link na character animation. So abin da zan yi shine, in na zo browser ɗina, zan yi pasting link ɗin character animation ɗin nan. In na yi pasting, sai in clicking go. Automatically zai redirecting ɗina zuwa inda zan yi downloading. Kawai zan yi clicking wannan download ne, to zai sake redirecting ɗina zuwa wurin downloading, sai in yi clicking download. In na yi clicking download, yanzu na riga na fara downloading. Bari in yi, na yi pausing nashi ne, so bari in continue, in yi resuming. Yanzu to na gama downloading nashi, ka gani, download complete. So inda system ne kake downloading, automatically ka san cewa za ka yi extracting nashi ne kawai, ba sai kana da extractor ba. Amma idan da waya ka yi downloading, abin da za ka yi shine ka je Play Store, sai ka yi searching zip extractor kawai. Ka yi searching zip extractor, za ka gansu daban daban. Duk wanda ka ga dama za ka yi amfani da. Amma ga na farko ɗin nan, sai ka yi clicking wannan, sai ka yi downloading nashi. Bayan ka gama downloading, sai ka bar shi yayi installing. So bayan ka gama installing nashi, sai ka je ba ka yi login, ka yi opening application ɗin. In ka yi opening application ɗin, sai ka je ka yi allowing file. So zai nuna ma duka files ɗin da kake da, wato zai nuna ma yana neman access to your file location. So bari mu jira ya gama loading. So yanzu za ka je ka yi ka ina ma yake, za ka neme shi, ba mamaki yana sama. Yauwa, kun gan shi na ƙasa. Da zaran ka ba shi access, sai ka buɗe application. In ka buɗe application ɗin, za ka je inda ka yi saving file ɗin da ka yi downloading. Ka san automatically yana download folder naka kenan, sai ka je download folder. To ka gan shi nan, kun gan shi nan. So sai ka yi clicking nashi. Kun ga ga abubuwan da ke ciki nan. Sai ka yi danna extract. In ka je extract, zai tambaye ka wane suna kake so ka yi saving folder ɗin da shi. Ka bar shi a ainihin yadda sunan da yake. So ka ga next abin da za ka yi shine akwai password da na bayar. In kuka duba, za ku ga na ba ku password a abun nan message da na tura muku a WhatsApp, za ku ga na ba ku password. So sai ku yi typing password ɗin exactly, ko kuma ku yi copying ku yi pasting. So bari in typing password ɗin. So da zaran ka yi typing password ɗin, sai ka danna extract. Automatically zai fara extracting, kun gani kenan. So kun gani ya gama extracting kenan. So idan ka duba folder ɗin da ka yake, za ka ga abubuwan gabaki ɗaya. Open file. Kun gan shi nan. In ka shiga abun nan naka, ga su nan, kun gani. Kun gan su nan gabaki ɗaya. So haka shi ma infographic ɗin, idan ka yi shi exactly haka, za ka gan shi a cikin folders naka. So yanda za ku yi abun kenan. Assalamu alaikum.